Za mu fara sharhin jaridun na wannan mako da jaridar Lebanon, wacce ta ruwaito cewa jamhuriyar Nijar ta samu ci gaba wajen mutunta 'yancin aikin jarida sakamakon wasu sabbin matakan da gwamnatin ƙasar ta ɗauka a makon jiya. Jaridar ta ce a sanarwar da aka bayar a ƙarshen taron majalisar ministocin da shugaba Muhammad Bazoum ya jagoranta, gwamnatin ta Nijar ta ƙudiri aniyar dakatar da kulle 'yan jaridar da aka samu da laifin rubuta labaran ɓatanci a yanar gizo. A maimakon zuwa gidan waƙafi, duk wanda aka tabbata ya ci zarafi ko ya yi wa wani kasafin da babu hujja zai biya tara, kamar yadda yake a rubuce a kudirin da ake shirin gabatarwa majalisar dokokin ƙasa. Jaridar Le Sahel ta ce Firaministan Nijar ya jagoranci bikin kafa kwamitocin da ke da alhakin nazarin hanyoyin tafiyar da asusun tallafin FRSD a matsayin matakin share fagen soma ayyukan ci gaban da za su ba da damar farfado da harkoki a yankunan da ke da matuƙar rauni a ƙasashen yawo. Jaridar ta ce miliyan 10 na dalar Amurka ne aka ƙudiri aniyar kashewa a tsawon shekaru 3 masu zuwa a yankunan Maraɗi, Tawa, Doso da Yamai domin samar da ci gaba mai ɗorewa. A yayin da yake jawabi, Firaminista Ouhoumoudou Mahamadou ya bayyana cewa matsalolin tsaron da ake fama da su a jihohin Difa, Tawa, Maradi da Tilaberi ne mafarin shigar da Nijar sahun ƙasashen da za su mori wannan tallafi na ƙungiyar CEDEAO. Saboda haka ya gargaɗi masu ruwa da tsaki a wannan project su tsara abubuwan da za su baiwa al'ummar da aka yi abin domin ta ta ci amfanin wannan tallafi. Jaridar Air Info ta bayyana cewa wani faɗan da ya ɓarke a ranar Lahadi 1 ga watan Mayu a mahaƙar zinaren Tchibarakaten da ke yankin Agades ya yi sanadin mutuwar mutane huɗu a take yanke, kuma ba mamaki yawan waɗanda za su mutu ya ƙaru a nan gaba sakamakon munanan raunin da aka jiwa wasu daga cikin mutanen da suka ba hamata iska. Bangarorin da suka yi wannan faɗa sun yi amfani da wuƙaƙe sakamakon wani saɓanin da ya shiga tsakaninsu a game da maganar mallakar wata rijiyar zinare. Mu karkare da jaridar Le Hérisson, wacce yake cewa hukumomin Nijar na ci gaba da farautar mahandama dukiyar jama'a cikin yanayin ba sani ba sabo. A baya-bayan nan jami'an tsaro sun cafke shugaban wani kamfanin Jafeko, Abdulrahman Sidi, da ake zargi da rubda ciki akan kuɗaɗen kwangilar gyaran hanyar Agadas Arlit. Jaridar ta ce tun a shekarar 2015 ne kamfanin Areva ya zuba miliyan 22 da rabi na euro a matsayin rukunin farko na kuɗaɗen gyaran hanyar Agades Arlit, amma shiru kake ji, ba aikin ba kuma alamun za a yi aiki. Mafari kenan hukumomi suka ba da umarnin kama babban daraktan wannan kamfani.